Akwai zubar da mutunci ƙwarai da gaske na ilimi da aikin da malami ya gada daga wajen annabawa na amru bil ma'ruf. A ce malami ana wani ayyuka na fasadi, malami ya halarci wannan wurin, to zubar da mutunci ne a kan shi. Akwai abubuwan da wajibi ne mai ilmantar da al'umma da horo da aikin alkhairi, idan ya je wannan wurin sai ya yi zama aibi ga kowa, ga wanda ba malamin ba, saboda shi yana da wata siffa wadda ya ɗauka amana na ilimi da Allah ya bashi. To sai a ce ana aikin fasikanci na haɗuwan maza da mata da raye-raye da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe saboda wata dinner ta aure ta wani ɗan siyasa da aka yi a nan Katsina. A ce shugaba wanda yake shugabantar wata rindina ta ainihin hana ayyukan saɓon Allah, a ce shi ya je wannan wurin, ba ƙaramin zubar da mutunci ba ne. Shi ya sa baki ɗaya wasu malaman an ɗebe masu murawwa da kwarjini na ilimi, saboda an ɗauki ilimin wani abin ado ne, amma babu tsoron Allah a cikin shi. Ku da aka azama ku kasance masu horo da aikin alkhairi da hani da mummunan aiki, amma a ce kai ka je wannan wurin, ai ta shewa da dariya da kai, ana rawa, ga mata sun zo sun shigo, ƙirjinsu a waje, wuyansu tun daga nan har zuwa nan a waje, an sa tsokakin ma kaya suna rawa, ga gogayyar maza da mata. To in ka hito da rindinarka ka ce ka hana mutanen gari suna wannan aikin, zai yi tasiri? Hanin zai yi tasiri? Ba zai tasiri ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa za a zo da wani mutum ranar alkiyama, a wurga shi, a sa majaujawa a wurga shi a cikin wutar jahannama, sai cikin sai fashe, ‘yan hanjinsa su fito, a mayar da shi kamar yadda doki ke zagayar ainihin abun gannan, abun bazan ƙwaila yana zagayawa, haka wannan mutum da aka jefa cikin wuta zai riƙa zagaye wuta, hanjinsa na bin shi. ‘Yan wuta su zo su zagaye shi, su kalle shi su ce, "Wane, ba kai ne a duniya ka zan kane mana horo da aikin alkhairi ba?" Ya ce shi ne, amma ya kasance yana yi bai je ma aikin alkhairin. "Ba kai ne ke hana mu mummunan aiki ba?" Ya ce shi ne, amma shi kuma yana hanawa, yana je ma aikin alkhairin. Ashe wannan ya zan munana. Kabura maqatan indallahi, kabura maqatan indallahi, ya yi girma, ya zama abin kyama a gun Allah, ya zama kuna horon mutane da aikin alkhairi, ko kuma kuna jema mummunan aikin. Haba ɗan uwa, wani irin zubar da mutunci ne wannan? Duk abin da madama mutum ya sa ma kanshi, sai ya nema da tsiya an bashi, sai ya sa naci an bashi na shugabancin, to an ba da, amma ga zubar da mutuncin da ake ta samu. Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ce mana daman nadama ke biyowa baya a ƙarshe na shugabanci, nadama ke cikin shi, ma dama ba a yi abin da aka ce Allah ya ce da manzansa ba ya ce. Wannan abu ne mai muni, abu ne mai muni. Duk mutumin da ya zamanto kwaɗayinsa shugabanci, to in ya samu, wallahi sai ya samu ƙasƙanci cikin shi. Naci ya sa a sa naci wajen shugabanci, sai an nema, to sai an samu ƙasƙanci cikin shi. Wannan faɗa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kun yarda da haka? Eh, kun yi tsit. Saboda haka wallahi ɗan uwa, muna kiranka, wannan bidiyo da ke yawo na dinner can da aka yi ta aure, aka yi shagali, wallahi ya zama maka gargaɗi, ya zama shine na ƙarshe a wurinka. Wallahi ya zama maka na ƙarshe. Gashi muna ta samun hatsaniya a wajen ita wannan rindinar hana ayyukan saɓon Allah. Duk inda aka tai sai a samu rikici da al'ummar gari.
Saboda ba kamun kai ga shugabannin. Shugaba in bai da kamun kai a irin wannan, yaushe za ka hana mutane abu na fasadi su su bari? Kai ka je kana yi, su ka zo ka ce ka hana su su bari. Saboda wata manufa kurin ta siyasa da neman biyan buƙata. Dan shugabannin sun je a wurin, kai ma sai ka je. Allah ka shirye da mu.